Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaicona, kashi na 34. Na marubuciya Sadiya Sakina, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A kwana biyu tashin hankali har ya fi na farko, don har yanzu Maryam bata farfaɗo ba, amma dai ana saka ran tashinta don an yi nasarar shawo kan matsalar wata. Wata kuma abin ya gagara, don har yanzu ba a san matsayin lafiyar ta ya za ta kasance ba. Ko da ta farfaɗo ma babu dama ta bar asibitin zuwa lokacin haihuwarta. Ita kuwa su mai yanzu sun daina dukanta saboda ta daina cewa ba ni bace din ba ma. Tana zaune a sel din. Bata san rana ba balle ta san dare, ta takure a waje ɗaya. Tana wannan halin ne ta ji ƙarar buɗe wajen, gabanta ne ya faɗi don ta san dukanta za su yi. Wata mace ce mai kama da 'yan sanda ta fito da ita inda ake ganawa da baki. Ahmad ne a zaune yana kallon shigowar ta wajen, ya kau da kansa yana ƙoƙarin haɗiye abin da yake kan fuskarsa. Yanzu me kike ganin ya zame miki riba a nan? Saboda kin cutar da ita sai ki ƙaru da me? Sai ta mutu na zauna da ke ko me? Me yasa kike bakin ciki da cikin da take da shi? Me yasa kike bakin cikin da zaman da nake da ita? Saboda ta yi abin da kika gagara yi ko? Ki sani ba ni kika cutar ba, har da kanki ke ma. Kalli halin da kike ciki. To alhamdulillah hakar ki bata cimma ruwa ba. Ta tashi tana numfashin, abin da ba kya so din kuma za ta tashi za ta haife shi. Duk bakin cikin ki sai dai ki mutu. Maganganun sa yake ta yana kallon gefe, sai daga baya kalli idan su mai wadda ita ma shi din take kallo kuma tana jin sa. Dan murmushi te na takaici wanda ya fi kuka ciwo, ta ce, Ahmad, ba ni na ture matarka ta faɗi ba. Ina jiya maka lokacin da zaka gano gaskiya, sannan lokaci kuma ya riga da ya kure maka. Na fi kowa son Maryam ta tashi da lafiyarta. Tunda na san ina da gaskiya, to ko na san Allah yana tare da ni. Ka je ka yi jinyar matarka, tana buƙatar ka. Daga haka ta tashi da ankwar hannunta ta koma cikin sel. Bata daɗe da shiga ba sai ga Hajiya Aisha ta shigo cikin police station ɗin, wanda shi kuma Ahmad fitarsa kenan. A gaban shugaban ta tsaya tare da mika mishi wani bunch na kuɗi. Da farko, na zo belin Sumayya Abubakar, babu dama. Ko babu dama ne? Ito Hajiya, amma yan uwanta ne fa suka kawo ta, kuma abin da ta yi mai girma ne. Kai kar ka dame ni, yarinyar da aka kawo ta domin ta na ga ta tashi. Dan haka ka bani belin ta, babu inda za ta je, tana gidana. In wani abu ne ya faru da kaina zan kawo ta. To shikenan Hajiya. Daga haka aka fito da Sumayya daga cikin sel ɗin. Kwana 3 kawai har ta canja kamanni baki ɗaya. Mota suka shiga tare da kama hanyar gidan Hajiya. Kallon ta Sumayya ta da cewa, ki kai ni gidan yayata kawai, ina ganin hakan zai fi Hajiya. A bakin ƙofar gidan Anti Nafin Hajiya Aisha ta sauke Sumayya. Fitowa ce daga motar ta nufi gidan, har za ta shiga sai ta ga karamar yarinyar ta fito daga ɗakin. Anti Sumayya, mamata ta ce min na faɗa miki wai ba. Wai ki tafi kawai, ba ta nan. Jim Sumayya ta kafin ta tsuguna a gaban yarinyar ta ce, to shikenan bebin mama, ki ce wa mamanki ina gaishe ta kin ji, kuma zan yi kewarta sosai. Daga haka yarinyar ta shige cikin gida da gudu. Ki ce mata zan yi kewarta sosai ko da ba mu haɗu ba. Daga kai yarinyar ta tare da wucewa cikin gidan. Shiru Sumayya ta tare da juyawa ta bar gidan. Dan abin da yake faruwa Anti Nafi tana kallon sa window. Rufe bakinta ta da hannunta saboda ta riƙe kukan da yake ƙoƙarin zubo mata. Allah ya ga tana jin tausayin yar uwarta ta, amma kuma ba za ta juri ganin ta a yanzu ba gaskiya. Har sun kama hanya za su tafi gidan Hajiya, Sumayya ta sake kallon ta tare da cewa, Hajiya, ko za ki kai ni gidanmu? Kai Sumayya, wai ba za ki kula da halin da kike ciki ba ne? Kowa fa ba zai kalle ki ba a wannan lokacin, ko da za su dube ki ba dai yanzu ba gaskiya. Antinki ma da kika je gidanta tana nan fa, kawai bata ga damar ganin ki ba ne. Na ga kuma babanki yanda nake jin labarin sa. Hajiya, hankali na ba zai kwanta ba idan na saba umarnin Hajiya mama. Ta ce duk rintsikar na bai gida hakan zai kara mata tashin hankali ne. To shikenan tunda kin ce dama hakan muke fata. Karkata motar ta zuwa gidan Sumayya, duk da yanda kirjinta yake buga, amma hakan shine yafi. Ko da iyayenta za su yanka ta, bai kamata ta kaurace musu ba. A bakin ƙofar gidan ta tsaya tare da buga gate ɗin gidan, mai gadi ne ya buɗe ya fito tare da kare mata kallo. Abba yana gida ne ko zan iya shiga? A'a, ki yi haƙuri dan ki daɗe. In na bar ki kika shiga gaskiya aiki na zai samu tangarɗa, don haka ki tsaya bari na je na yi miki magana da shi. Idan ya bar ki to, in bai bar ki ba wannan kuma bai shafe ni ba.
Cikin magana kamar yana jin haushin ta yake magana. Wannan masifa haka, gidan ubanka sai mai gadi ya fi ka shiga, sai ya shiga ya tambayo maka izini. Tsayawa ce ita da Hajiya Aisha, wanda ita kuma ta koma mota ta zauna. Dan bata shirya haɗuwa da mahaifin Sumayya ba. Kallon ta abban ya fara daga sama a ƙasa cikin tsana da kuma haushi da kuma takaici. Me kika zo yi nan waje na? Waye baki dama fitowa daga sel ɗin da na ci a kulle ki? Abai na Hajiya mama, me zaki mata? Karasa kashe ta zaki yanzu saboda wancan bai miki ba abin da kika yi? Kar ki yi tunanin ma zaki shiga cikin gidan nan. Abu ba ni ce na ture. Ki yi shiru, ba na son magana ki, ban yadda ki sake cewa wani abun ba. Bakin ki baya furta alkhairi bare kuma aikin ki, sannan kuma daga yau ki manta da gidan nan da kuma abin da ya shafe shi. Ban yadda na sake ganin ki ba daga yau, ki bar rayuwata kowa ma ya huta. Yana gama faɗa haka ya koma cikin gidan tare da buga ƙofar da ƙarfi. Kar ki sake cewa komai daga yau, ki manta da gidan nan da abin da ya shafe shi, ki fita daga rayuwar mu ko ma huta. Wannan su ne kalmomin da suke yawo a cikin kansu mai da suke mata yawo, take jin su ko ina, sautin yana karaɗe kwakwalwarta. Dafe kunnuwanta ta jiri yana diban ta. Hajiya Aisha daga mota ta hango barin abban daga wajen da kuma abin da Sumayya take kamar za ta faɗi. Daidai saura Hajiya Aisha wajen ta saki wata kara mai ƙarfi ta faɗi sumammiya a wajen. Bangaren Maryam kuwa tun safe a rana ta uku ta farfaɗo, amma ta ki cewa komai, sai kallon kowa take da ido. Sai kusan yamma kafin ta saki kuka mai ƙarfi. Yayar ta ce a wajen lokacin da ta ji kukanta, wanda hakan ya sa ta tafi kiran kowa domin ta faɗa musu halin da ake ciki. Mahaifiyarta yayyinta biyu ne suka zo wajen da kuma siyin na Ramma da iya. Sai Ahmad da kuma yaya Ma'azan wanda suna tare da Ahmad lokacin da aka faɗa masa halin da ake ciki. Da sauri suka yi su asibitin. Lokacin ta daina kukan sai bin mutane take da ido kawai. Yunkurin tashi take, amma mamarta Inna Rakiya ta saurin dakatar da ita don an ce kwakwaran motsi ma kar ta yi. Ta ɗan shati da ya kaɗan, amma magana kan babu abin da ta ce. Yayar ta ce wata ita dama a gida take ta matsoyin da take tare da cewa ki kwantar da hankalinki. Ai wallahi dole ma a karɓa miki hakinki yanda ta miki wannan ɗanyen aikin. Ita ma sai hukunci ya hau kanta. Ha kawai kishi hauka ne? Kallon ta Maryam ta yi tare da mamakin cewa wace ce ta wani abu. Sumayya mama da ta ture kika faɗi don mugunta, ko kin manta ne? Ina ga sai an miki scanning ɗin ƙwaƙwalwa ma kenan ko? Sumayya kuma me ya haɗin Sumayya da faɗuwar da na yi? Tabbas na san muna faɗa kan, amma ita kin yin faɗan ta da ni, asali ma tafiya ta ta bar ni saboda gudun kar na samu matsalar. Ba Sumayya ce ta ture ni ba, kujera ce ta saka zani na na faɗi. Shine na faɗi, ban san halin da nake ciki ba, garin na jazanin ne kuma mai afkuwa ta afku. Zaro ido kowa yi tare da kallon Maryam din da kuma sauraron abin da take cewa. Ganin kallon da suke mata nesa ta cewa na gan ku haka, ina Sumayya ne? Ban ganta ba, ko wani abu ne ya same ta? Ahmad ne sun koyar da kai tare da cewa mai gadi ne ya ce mana ita ta ture ki kika faɗi, dan ya shiga ya ganta ta shake miki wuya kuma ta fita daga gidan da sauri, shi yasa muka kai ta police station tun ranar, yanzu haka tana can police station kuma. Maryam ta faɗa a razana tare da ƙoƙarin tashi. Saurin dakatar da ita suka yi daga tashin zuwa sannan har idanta ya fara kawa waye. Sumayya, ki yafe min, duk laifina ne wallahi. Kin yi iya ƙoƙarin ki dan na gujewa shiga lamarin nan. Harkar gaban kike yi ba ta wani ba, amma san duk hakan sai da kika shiga zargi. Nan Maryam ta kwashe abin da ya faru ta faɗa musu. Kowa salallami ya fara tare da jimamin lamarin, musamman Muhammad ya tuna abin da ya faɗa mata lokacin da ya je police station din. Lokacin zuciya na ɗiban shi, sannan kuma ya tuna da abin da ta faɗa mishi na nadamar da zai yi. Gashi kuwa yana nadamar yanzu. Sai dai anya kuwa lokaci bai kure mishin ba. Da sauri ya tashi da yaya Ma'azan suka nufi police station din. Suna zuwa ko sallama ba su yi ba suka fara tambayar Sumayya. Wani police ne a gefe ya ce, "Oga, in dai wacce kuwa kawo ce an yi belinta tun da safe." Tun da safe ko waye ya belinta? Wata hajiya ce kuma gaskiya ban san sunanta ba. Oga ya santa amma baya gari, ya tafi wani aiki, sai jibi zai dawo. Ba ni nan shi sai in kira shi yanzu. Ka yi haƙuri, in ya tafi inda ya tafi babu sabis, ko ka kira ma ba lalle ka same shi ba gaskiya. Dole sai ya daɗe. Yarfe hannu Ahmad ya tare da cire hular kansa yana fifita da ita. Lokacin da suka fito daga police station din, kallon ya Ma'azan wanda ya kasa cewa komai. Tabbas sun aikata abin da bai dace ba. Sun yi abin da yanzu gashi suke nadama. Ma'azan kamar yadda ta faɗa.
Zan yi nadama, gashi ina nadamar kuwa me yasa ban yi bincike ba na bari haushinta da nake ji ya fi gane rashin laifinta a lamarin. Ni kaina shaida ce cewa Sumayya ta canja, amma kuma na kasa gaskata haka lokacin da ya kamata. Kai cuna da wannan hukuncin da na ɗauka. Shin waye ma wace ce mata belinta ba mu sani ba. Idan mai mugun nufi ce ta shiga wani halin, wallahi laifinmu ne, kuma har abada ba zan iya yafe wa kaina ba Ma'azam, saboda ita din matata ce, tana ƙarƙashin iko na, amma ban kula da hakan ba. Kai tuna da rikon da ne mata Ma'azam. Kuka Ahmad ya rushe da shi tare da kifa kansa akan siyarin motar. Abun ba ƙaramin girgiza Ma'azam din yi ba, dan shi ma ba ƙaramin nadama yi ba. Ba su riƙe gurbin su na yan uwa ba a gare ta, gashi ta bace wa ganin su yanzu. Ma'azam, ina son Sumayya fiye da yadda nake son ta a baya. Na kasa furta mata ne kawai a tunanina sai na ba a sannu. Sai dai yanzu ina nadamar abin da na yi. Yanzu gashi na fa koyaushe ɗaukin ganin ta lokacin da ba da tabbacin sake ganin ta. Karkace haka, amma ni kaina shaida ne. Sumayya ta daban ce a zuciyarka. Amma ba abin da zaka tsaya yi kenan ba, ba kuka zaka yi ba, kamata ya ka tashi mu san abin yi. Shine abin da yafi dacewa. Darar gidan Sumayya suka wuce daga wajen. Bangaren Hajiya Aisha kuwa da ƙyar ta samu ta saka ta mota ta nufa asibiti. Tun daga bakin ƙofar suka karɓe ta tare da shiga da ita har sannan tana sume. Ta kusa awa 5 a asibitin har wajen lasar kafin likitan ya kira ta. Da sauri ta nufi ofis ɗinsa tare da fargabar jin abin da zai gaya mata. Dan jin Sumayya take kamar yarta ta jini. Kallanta ya cikin tausaya kafin ya ce, a gaskiya Hajiya, abun akwai abun duba a ciki saboda abun gagarumi ne. Da farko da na duba ta na ga kamar buguwa ta, shi yasa na tura ta ɓangaren da na kai ta yanzu. To amma kuma a result ya fito yanzu sun ce ba buguwa ta ba. Akwai wani yanayi da ya shiga kwakwalwarta wanda mu zai iya ɗaukar mu kusan wata 2 a nan kafin mu shawo kan wannan matsalar. Idan muka ɗora ta akan magani wanda kwanciyar ta hakan kuma zai iya jawo ta samu mental problem. To dakta, kake ganin za a yi? Eh, ina ga idan kuka kai ta Germany suna da na'urorin da za su iya shawo kan matsala a sati 2. Ina ga idan za ku iya tafiya can to ya fi gaskiya. To shikenan dakta, na gode. Hajiya Aisha na fitowa daga ofis ɗin ta kira shugabanta na Abuja ta faɗa mashi. Dan da kuwa akwai wata gasa ta ƙasa akan design ɗin da suke so Sumayyan ta yi. Faɗa mishi halin da take ciki ta da kuma abin da yake faruwa. Inda ya ce shi ma zai faɗa shugaban mai ɗaukar gasar da yake mace ce kuma tana ƙasar China a yanzu haka. Can kusan magarba ya sake kiran Hajiya Aisha tare da ce mata, Hajiya, kin san abin ba nawa ba ne, na darta ne. Mun shawarta ita ce ta ce zanen Sumayya ya burge ta, yanzu na yi mata magana halin da ake ciki da kuma matsalar da ta samu. Ta ce a cikin satin nan za a samu jirgin da zai tafi da ita China tunda can ma za su iya magani. Ke da ita sai ku je can din, za ta ɗau nauyin aikin da za a yi mata. Wata kabbara Hajiya Aisha ta tare da cewa ikon Allah mai yanda ya so. Gani ga designer Munawwara, wai ta san da zamana, ni kan na ji daɗi sosai. Allah ya yanke miki wahalar ki insha Allah Sumayya. Dan na san za ta koya miki abubuwa da dama yanda ba ta da ɗako ɗaya sai tarin dukiya da kuma taimako. Tun a ranar Hajiya Aisha ta fara neman biza, sannan kuma asibiti suka ce za su kai ta har cikin jirgi a matsayin feshen ɗinsu. Dan gobe take son ta tafi tunda an samu jirgin da zai je can ɗin da yamma. Gudun kar ma yan wanta su sani, dan yanzu ba ƙaramin haushin sa Hajiya Aisha take ji ba. Ita babu dama ta je yanzu, sai dai daga baya ta je ta dubo ta. A falo suka samu Hajiya Mama da carbi a hannunta da alama sallah ta yi. Ya Mazan ne cire hular kansa tare da wurga ta kan kujera, shi kuma Ahmad a bakin ƙofa ya tsaya, kansa a sunkuye da alamar kunya. Ita dai Hajiya Mama da kallo ɗaya ta musu bata sake kallon su ba, ta ci gaba da jan carbinta, abin duniya duk ya ishe ta. Abu ne ya dawo daga masallaci da Faruk a riƙe hannunsa suna ta ɗan zance, duk da rabin zancen yaro ne yake yi, abban sai dai ya bi shi da to. Da siya Ma'azan ya ci karwa falon ganin halin da suke ciki ya ce, lafiya kuwa, ko wani abin ne ya samu Maryam ɗin? A'a babu abin da ya faru, Maryam ce ta tashi ɗazu. Nan take faɗa mana gaskiya abin da ya faru kan cewar kujera ce ta jazaninta ta faɗi. Lokacin da ta faɗi masu maye ba ta gidan. Saurin tashi ya jiya mama ta tare da cewa alhamdulillahi, yanzu kai ma Abzan sai ka fito da ita daga sel ɗin ko?
A'a mama, ba ta can ɗin, mun ji aka ce wata mata ta je ta yi belin ta tun da safe. Kuma wanda ya san matar wai baya nan, kuma wayarsa ba ta shiga. Wace ce ta fitar da ita to? Mata kuma wace iri? Amma duk inda take ma ya kamata zuwa yanzu ai ta da gida. Wato bata yarda da abin da na faɗa mata a baya ba, kan cewa komai kunci kar ta bar gida, shine ta bi wata mata daban ko? Babu wata mata da ta ba, asali ma da safen ta zo gidan nan tana tambayar ki akan cewa na barta ta gaiki ko so ɗaya ne. Sannan tana ce min bata aikata abin da ake tuhumar ta ba, amma na ki yarda da ita, na kore ta. Na ce mata ko hanyar gidan nan kar ta sake biyowa. Daga haka na shigo gida, ban san ina ta yi yanzu ba. Kallon Hajiya mama take da takaici akan fuskarta, kana gani ka san na bacin rai ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.